ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, ina mana barka da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, a wannan rana mai albarka, a ranar Alhamis, wanda ya kama 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijira. Wannan kuma ya zo daidai da 17 ga watan 5, shekara ta 2018 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu karanta littafin Allah Alƙur'ani tare da ƙoƙarin fassara ma'anoninsa albarkacin wannan wata wanda muke ciki na Ramadana, wanda wata ne mai albarka kuma wata ne wanda yana da alaƙa mai ƙarfi da Alƙur'ani. Wannan ne ma ya sanya idan watan ya zo, malumma sukan aji littafansu na karatuttuka a waɗansu darussa ba na Alƙur'ani ba, sai a shagaltu da karatun Alƙur'ani da ƙoƙarin bayyana ma'anoninsa don yin aiki da shi kuma don raya watan mai albarka. Alhamdulillah, a wannan shekara ma Allah cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya raya mu mun ga wannan wata mai albarka, kuma ya hukunta wannan tafsiri insha Allah ta'ala zai gudana. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana jagora a cikin abin da za mu karanta na ayoyin Alƙur'ani, ya ɗora mu akan abin da yake daidai wajen fassara su, ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu saurara wanda yake na daidai. Kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya bayyanar da shi kuma ya ba mu ikon gyarawa. Idan ba a manta ba, a wancan shekarar da ta gabata mun aje karatu a cikin Suratun Nur a ƙarshen aya ta 6. To amma ganin cewa ba mu nisa a cikin surar ba, wanda ya sanya muke ganin akwai fa'ida mu sake dawowa farkon sura ɗin don mu fara daga farkonta. Wannan sura, Suratun Nur, ɗaya ce daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma. Tana da ayoyi 64 ko 62, gwargwadon bambancin ƙira'a. Wa mawdu'aha ar-ra'isi al-ahkamul ijtima'iyya wa adabiha. Sannan babban saƙon da ke cikin wannan sura, abin da wannan sura za ta karantar da mu shine hukunce-hukunce na zamantakewa da kuma ladubbansu. Yaya al'umma ya kamata ta zauna a gari ko a unguwa ko a ƙauye ko a cikin gida ma, wannan ladubba ne ya kamata a ce ana kulawa da su, ana kiyaye su. Duka wannan sura shine da abin da ta zo ta sanar da mu yadda ya kamata a yi zamantakewa da kuma yadda za a samu zamantakewa kyakkyawa. Wannan sura kadai da za a aiki da ita da al'umma ta zauna lafiya. Da haka za mu ga a cikin wannan sura mai girma ta fara da yin bayanin haddin zina, wanda duk al'ummar da ta bari zina ta yada a cikinta, wannan al'ummar ta lalace. To don a samar da al'umma mai kyau mai tarbiyya, sai musulunci ya zo da bayanin sakamakon wanda ya aikata zina da kuma yadda za a wulaƙanta wanda ya aikata don gobe kar ya ƙara a gaban al'ummar musulmai. Bayan nan wannan sura za ta yi mana bayani akan haddin ƙazafi, shine a yi ma wani ƙazafi a ce mazinaci ne ko a ce ma wata mazinaciya ce. Wannan shine ƙazafi a shari'a. To shi ma wannan nan a samu kyakkyawan zaman lafiya a cikin al'umma, sai aka hana yin ƙazafi ɗin nan. Wannan sura za ta yi mana bayani na ƙazafi ɗin nan. Sannan wannan sura za ta mana bayanin cewa Idan ƙazafi na zina ya fito daga tsakanin ma'aurata, to hukunci yakan sha bamban. Za ta mana bayanin abin da ake shine abin da malamai suke ce ma li'ani. Wannan sura za ta mana wannan bayani. Sannan sura za ta buga mana misali na wani abu da ya faru a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce ma hadisul ifki, shine ƙarya ko ƙazafi da waɗansu munafukai suka yi uwar mu'mine Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa ta yi zina. Ubangiji ta'ala zai saukar da ayoyi guda 10 ko kuma ayoyi guda 10 a cikin wannan sura za su yi mana bayanin cewa wannan ba gaskiya ba ne ba, ƙage ne, ƙarya ne aka yi ma Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan sura za ta zo mana da hanyoyin da za a bi don a kiyaye aikata manyan laifuffuka a cikin al'umma. Sai ta fara da ladubban shiga gida da ladubban neman izini idan an je gida ɗin, ta yi umarni da rufe gani akan namiji da kuma akan mace, ta yi umarni da kiyaye farji, ta yi umarni da kwaɗaitarwa zuwa ga auratar da waɗanda ba su da aure. Sannan wannan sura ta ambata mana wani sashe na halayen munafukai, sannan ta karantar da mu ko tsoratar da mu fadawa cikin tarkon shedan, yadda mutum zai bi ya kiyaye kansa don ya ga bai cewa bai fada cikin ainihin tarkon shedan ba. Sannan wannan sura ta mana bayanin shari'a da imani, ta mana bayanin bata da kuma kafirci. Sannan wannan sura ta yi mana bayanin yadda ya kamata a assasa gidaje akan ibada ta bautar Allah da kuma masu tsayuwa a cikin waɗannan gidaje matsayinsu. Wannan sura a taƙaice ta tattaro abubuwa masu fa'ida ƙwarai da gaske. Sura ce wadda yake tana da matuƙar muhimmanci a karanta ta kuma a tattauna abubuwan da ke cikinta. Wannan sura mai girma an kira ta da sunan Suratun Nur saboda Ubangiji ta'ala ya maimaita ambatan an-nur a cikin wannan sura kusan a wurare da dama. A wuri na farko za mu gani akan aya ta 35 Ubangiji ta'ala ya ambaci an-nur a cikin wannan sura, ya ce Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatin, har zuwa ƙarshen ayar. Sannan akan aya ta 36 nan ma Ubangiji ta'ala ya sake maimaita ambatan nur, ya ce nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha. Sai akan aya ta 40 wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Waɗannan wurare da aka ambaci nur shi ya sanya aka kira wannan sura da sunan Suratul Nur. Abinda ake nufi da an-nur shine haske. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora a cikin wannan sura kuma ya ba mu ikon karanta ta tare da fassara ta kamar yadda ya kamata, ya ba mu ikon yin ayyuka da hukunce-hukunce da ke cikinta. Ubangiji ta'ala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce suratun, ay hadhihi sura anzalnaha, wannan sura Suratun Nur, Allah ya ce anzalnaha, mu ne muka sabkar da ita ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anzalaha Allahu marratan wahida li sharafi ma fiha min ahkamil ifaf was-sitr wa ghayriha min al-adab. Wannan surai Allah mai girma da ɗaukaka ya sabkar da ita marratan wahida sau ɗaya saboda matsayinta da kuma irin hukunce-hukuncen da ta tattaro na kamewa da sitirtawa Da makamantansu daga cikin ladubba. Allah ce wannan sura ta Suratul Nur mu ne muka sabkar da ita ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta hanyar yi masa wahayinta. Me ya sanya Ubangiji ta'ala ya ambaci Suratul Nur ita kadai, ya ce ya shine ya sabkar da ita? Al-Imam Ibn Kasir ya ce amma Allah mai girma da ɗaukaka yayi haka ne dan yayi nuni zuwa ga muhimmancin wannan surai. Amma kuma ya ce wannan bai nuna cewa sauran surorin ba su da muhimmanci. Da haka Suratul Nur sura ce babba, sura ce mai muhimmanci, sura ce mai ɗauke da hukunce-hukunce masu ƙarfi a cikinta. Allah ya ce wa faradnaha, sannan kuma mu ne muka sanya hukunce-hukunce a cikinta. Shi ne ma'anar wa faradnaha. Haka Mujahid da Qatada ya ce, suka ce ai bayyana alhalala wal haram wal amra wan nahyi wal hudud. Suka ce ma'anar wa faradnaha shine mun yi bayani dalla dalla abin da ke halal da abin da ke haram a cikin wannan sura. Mun yi umarni a cikin wannan sura, sannan mun yi hani, sannan kuma mun yi bayanin haddodi. Za a yi maganar haddin zina, haddin ƙazafi, haddin ƙaza. To shine ma'anar wa faradnaha. Allah ta'ala ce mun sabkar da bayanai na hukunce-hukunce a cikin wannan sura. Wa anzalna fiha ayatin bayyinatin, sannan mun sabkar a cikin wannan sura ayoyinmu bayyinatin, wanda suke a bayyane, wanda suke nuni zuwa ga girman Ubangiji da cancantar shi na ya zama abin bauta. La'allakum tadhakkarun. Allah ce mun yi haka ne ko kun wa'azu. An saukar da wannan sura ne da abubuwan da ke cikinta don ta zama wa'azi ga mutane. Allah ce mun yi haka ne don ku ga cewa za ku wa'azu da abin da ke cikin wannan sura ko ba za ku wa'azu ba. Allah ya sanya mu cikin masu wa'azuwa. To sai Allah ta'ala ya fara da haddin zina. Zina shine namiji baligi ya sadu da wata mace ba tare da aure a tsakaninsu ba. Wannan shine abin da ake ce zina. Babban laifi ne a musulunci, kuma laifi ne wanda aikata shi yana kawo banna a cikin al'umma. Shi yasa addinin musulunci ya haramta shi don al'umma ta zauna lafiya. To sai aka fara bayanin wannan haddin wanda ya aikata zina mi za a yi mashi a musulunci. Allah ya ce azzani wazzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad adhabahuma da'ifatun minal mu'minina. Allah ta'ala ya ce azzaniyatu wazzani, mazinaciya mace da mazinaci namiji, idan an kama su suna zina, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi ma kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. Ai ma namijin bulala 100, ita ma macen ai mata bulala 100. Wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillahi. Allah ya ce kada tausai na dukansu ya kama ku wajen zartar da wannan haddi daga cikin haddodin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai ku kun yi imani da Allah, kun yi imani da rana ta ƙarshe, to tausansu ba zai sanya ku ƙyale su ku zartar musu da wannan haddi ba. Wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina. Sannan Allah ya ce lalle a samu wani yanki na mu'minai masu imani su zama shaida, su halarci wurin da za a yanke musu wannan hukunci na bulala 100 a lokacin da za a yanke musu. Wannan shine Hukuncin mazinaci da mazinaciya. Allah ya ce idan an kama mazinaci da mazinaciya, azzaniyatu wazzani, to ya ake kama mazinaci? Malamai sun yi bayani, ana tabbatar da haddin zina akan mutum ko laifin zina ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda uku. Hanya ta farko, a samu shaidu mutum huɗu, mazaje masu hankali, adilai, kuma manya ba yara ba, wanda suka gansu lokacin da suke aikata zina ɗin. Kowanne ya gan shi da idanuwansa suna aikata zina. Mutum huɗu. Idan aka samu waɗannan mutanen adilai manya guda huɗu suka zo suka yi ma alƙali bayani cewa mu mun ga suna aikatawa, alƙali zai tambaye su ɗaya bayan ɗaya, ya ce a shigo da shaida na farko, me ka gani? Ya bayani, to fita. A kawo na biyu, sai mutum huɗu sun zo sun yi ma alƙali bayanin cewa eh, sun gani da idanuwansu suna zina. To wannan ana tabbatar da zina da wannan. Amma da a ce na ɗaya zo ya ce ya gani, na biyu ya ce ya gani, na uku ya ce ya gani, na huɗu da ya zo sai ya ce a'a, ni dai ban gansu ba wallahi, na je shigo ɗaki na gansu kowa ba kaya, amma ban ga suna yi ba. Shi kenan sai a ce a maido waɗancan guda uku, a yi musu bulala ta ƙazafi, kowa bulala 80, sun mai ƙazafin ya yi zina da halin bai yi ba. Da haka dole sai mutum huɗu sun gani. Kaga wannan yana da wahala. Shi ya sanya a zamanin manzan Allah ba a taɓa kama zina ta wannan hanyar ba. Hanya ta biyu shine ta hanyar ikirari, shi wanda ya yi ya je da kansa wajen alƙali, ya ce ma alƙali na kawo kaina da kaina a yi mana haddi. Alƙali ya ce mi kai? Ya ce ya yi zina. Kana da hankali? Eh, ina da hankali. Ka san abin da kake faɗa? Ina sani. Mi kace? Ya ƙara maimaitawa. Ban ji da kyau ba. Sai ya faɗa sau huɗu, shi ma ya kafa ma kanshi shaida. Da zai hidi sau uku, a na huɗu ya ce kai wasa ma nike yi. Shi kenan sai a sakai. Sai dai kawai alƙali ya sa ɗan yi masa ladabi don yare na kotu kenan. To idan ya faɗa sau huɗu, to wannan ana tabbatar mai da zinan, shi ma laifi ya tabbata, sai hukunci. Hanya ta uku shine mace a ganta da ciki kuma ba ta da miji, kuma ba ta taɓa yin aure ba, ko ta taɓa yin aure amma ta yi shekara 5 rabanta da mijinta, sai kawai a ganta da ciki. Ina kika samu ciki? Ba ta yi bayani cewa fyaɗe aka yi mata ba, ba ta ce tare ta aka yi ba. To wannan shi ma shaida ne, sai a yi mata hukunci. Wannan su ne hanyoyin da ake tabbatar da zina. To sai Allah ya ce idan an kama mazinaci ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan, mene ne hukuncinsa? Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sai Allah ya ce kowanne a yi masa bulala 100. Namijin a yi masa bulala 100, macen ma a yi mata bulala 100. To a nan mazinatan da ake ma bulala 100 su ne mazinatan da ba su taɓa yin aure ba. Amma idan ya taɓa yin aure shi namijin, ko ita matar ta taɓa yin aure, ko ma da aurensu, to ba bulala ake musu ba, wannan ana masu rajamu ne, ana jefe su har sai sun mutu. Da haka wannan laifi ko hukuncin da ke cikin wannan aya hukunci ne na mazinatan da ba su taɓa yin aure ba. Allah ya ce a yi musu bulala 100. To ya za a yi musu bulala 100? A ina za a doke su? Jumhurin malamai, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Shafi'i sun tafi akan cewa a baya za a yi masa bulala, ita ma matar a baya za a doke ta. Abu Hanifa ya tafi akan cewa kawai zane shi za a yi ta ko'ina, a bugai a kai, a bugai a ina, kawai a ci tsula mai bulala sai an mai 100. Amma a mazhaban Malikiya da jumhurin malamai za a kwantar da shi, sai a kawo kamar ɗan benci kamar wannan wanda zai iya ɗaukar, sai a kwantar da shi. To sai mai bulala ya tsaya tsaye, sai yana masa bulala, ana kirgawa har sai ya masa 100. Malamai sun ce bulala da za a samu matsakaiciyar bulala za a samu, ba matsakaiciya, ba zabgegiyar dorina za a samu ba irin ta dogarawa ɗin da ba kuma wata ‘yar ƙarama ‘yar shalau-shalau, matsakaiciya, ba babban ba ƙarama ba. Haka shi ba dukan matsakaicin duka za a yi, ba ƙato za a samu ya dinga warewa ba kawai na tsabga masa. A'a, za a dinga dukan ne a hankali, ba da ƙarfi ba.
Ba kuma a hankali ƙwarai da gaske ba. Wannan haka za a yi masa, ana ƙirga sai an masa bulala 100 sai ya tashi. Mun gane? To lokacin da za a yi masa bulala 100 ɗin nan, Allah ya ce kada tausayi ya kama ku, kada sai an fara yi mai 50 ya fashe da kuka yana wayo Allah na tuba, a ji tausayin shi a ce ku ƙyale shi haka dan gobe zai kara ba, sai an yi da ko 80 aka yi mai fara ihu yana kuka sai an ida. Idan kuma ana masa wannan haddin, misali ya kaddara kaddara sai ajalinsa ya zo da ya ji bulala kawai ya mutu, shikenan ba abin da za a yi, sai a ce a rufe shi, ba diya ba kisashi. Sannan Allah ta'ala ya ce wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina, a samu wani yanki na musulmai mu'minai su gani. To wani yanki nan waɗansu malamai suka ce ko mutum biyu aka samu, waɗansu suka ce sai sun kai uku abin da ya sama. Abin da ake so shine a samu adadin musulmai da yawa a wurin, wannan zai ƙara sanyawa su ji kunya, sannan zai ƙara taimakawa gobe za su aikata ba. Sannan wanda ya je kallo ya ga ana zane mutum ya shiga taitayensa, gobe shi ma ba zai tunanin aikatawa ba. Wannan haka za a yi masa bulala 100. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da cewa bayan bulala 100 za a ɗaure shi shekara ɗaya, shi namijin banda macen. A wancan zamanin da kore shi ake daga gari, sai a rubuta mai takarda a ce an kore daga gari saboda kada ya bata gari, sai a kore. To yanzu kawo malamai suka ce yayi kama da a sanya shi gidan kurkuku, domin zamansa a cikin al'umma annoba ne, tunda mazinaci ne, to a raba shi daga cikin al'umma don al'umma ta zauna lafiya, sai a ɗaure shekara guda, bayan shekara guda sai a saka. Mun gane wannan shine hukuncin mazinaci wanda bai taɓa yin aure ba. Amma ita ayar cewa ce azzaniyatu wazzani, ba ta bayanin sun yi aure ko ba su yi aure ba. Wannan a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne aka fahimci haka. Akwai hadisin da aka ruwaito yana cikin Bukhari da Muslim, cewa hadisin Abdullahi dan Mas'ud, a hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, cewa wani mutum ya kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ɗansa yana aiki gidan wani mutum ne, to sai matar gidan ta ribace shi har yin zina da ita, sai aka kama su. To a ƙauye ne da aka kama su, aka ce ya za a yi? Sai aka ce ai yadda za a yi yanzu, wannan yaro ya yi laifi, don haka abin da za a yi masa hukunci da shi shine ya ba da baiwa guda ɗaya da kuma akuya, shi ne laifinsa. Sai ya ba da akuya, ya ba da baiwa. Sai to ya kawo ƙara wajen manzan Allah, ya ce ga abin da ya faru kuma ga abin da malamai suka ce. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ba haka hukunci yake ba, ɗanka ya yi aure? Ya ce bai taɓa yin aure ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a maido mai da kuyangarsa, a maido mai da akuyar da ya ba da. Ya ce wa ala ibnika mi'atu jinda wa tagribu ami, ɗanka za a yi mai bulala 100, a ɗaure shekara ɗaya ko a kore daga cikin gari shekara ɗaya. Kaga wannan kenan. Sai manzon Allah ya ce ma Anas, ya kai Unais, ka tafi wannan ƙauyen tun da safe, ka je ka tambayi matar, inda tabbatar da ta yi zina ka sanya a je a jefe ta. Unais ya tafi, mata ta tabbatar da ta yi zina, ya je ya sanya aka jefe ta har lahira. Saboda me? Saboda ita taɓa yin aure, shi kuma wannan bai taɓa yin aure ba. To ita waccan wannan cewa a jefa ma'auraci wanda ya taɓa yin aure alƙur'ani ne, amma an soke ayar, yanzu babu ita a cikin alƙur'ani. Dama shi annus a cikin alƙur'ani ana shafa wata aya, wata aya na shafa wata aya.
To sai ya zamanto da ayar da ta shafe da wadda aka shafe din duk suna nan a cikin Alkur'ani ana karantawa. Wani lokaci kuma sai ya zamanto an goge ayar gaba ɗaya daga cikin Alkur'ani, amma hukuncin yana da. To da can a Alkur'ani akwai hukuncin cewa idan an kama mazinaci da mazinaciya in sun taɓa yin aure, to kowane ɗaya daga cikinsu a je a jefe musu, a jefe su. Amma sai zamanto an cire ayar da umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanto babu ita, sai dai aiki da ita kawai ake. Shi sanya wata rana sai na Umar, Allah ya kara masa yarda, mai da Imam Malik ya ruwaito, yana huduba a cikin masallacin manzon Allah yake cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan bil haqqi, Allah ya aiko annabi Muhammad da gaskiya, wa anzala alaihi alkitaba, ya bashi littafi, wa kana fi ma anzala alaihi ayatul rajm, yana daga cikin abin da aka saukan mai a littafin Allah alqur'ani ayar rajm. Fa qara'anaha, mu mun karanta ta, wa wa'ainaha, mun haddace ta, wa rajama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah kuma yayi rajamu, wa rajamna ba'dahu, mun ma mun yi. Sai ya ce fa aksha, ina jin tsoron an ya tsula bin nasi zamanin, kan zamani yau mutane nisa, an ya kula qa'ilun, wani ya zo ya ce la najida ayatul rajm fi kitabillahi, mu ba mu ga wata ayar rajm a cikin alqur'ani ba. Fa yadullu bi tarki faridatin qad anzalaha Allah, sai ya bace dan ya bar wani abu wanda yake wajibi wanda Allah ya saukar. Sai ya ce farrajm fi kitabillahi haqqun ala manzana, yin rajam gaskiya ne, haƙƙi ne a cikin littafin Allah akan wanda ya zina, idza ahsana, in ya taɓa yin aure, minar rijali wa minan nisa, namiji da mace, idza qamat albayyina, in an samu shaida, aw alham, ko kuma ciki, aw al-i'tiraf, ko kuma an samu itirafi kamar yadda muka yi bayani a baya. Da haka yanzu ba za ka samu wannan ayar a cikin Alkur'ani ba, amma da akwai ta, amma har yanzu hukuncin na nan. A taƙaice sai ya zamanto cewa haddin zina, idan mutum ya taɓa yin aure, namiji ne ko mace, jefewa ne har lahira. Idan bai taɓa yin aure ba, bulala 100 da ɗaurewa shekara 1. An sanya wannan hukunci ne na a tsabtace al'umma daga samun mazinata a cikinta. Kuma kun ga yanzu da ba a wannan hukuncin, ga mazinata nan sun yawa a cikin al'umman nan. Ita kuma zina bala'in da take jawowa a ƙasa ba ɗan ƙarami ba ne ba. Shi yasa al'umma ta rikirkice, an kasa zama lafiya, sai bala'o'i ke sauka cikin al'umma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk al'ummar da ta bar zina ta yada a cikinta, na farko dai Allah zai jarabce su da ciwuka, irin ciwukan da ba a san su ba a baya. Yanzu ga Ebola nan, ga wani lassa fever, ga mine ne, ga mine ne, da duk ba a san da su ba. Duk zina ta zina suke kawo su, ga HIV da makamantansu. Sannan za a jarabce su da fari, ƙarancin ruwan sama. Sannan za a jarabce su da azzaluman shugabanni, duk su nake kawo wannan. Sai musulunci ya ce a tsabtace al'umma, kada a ba da dama ga mazinata su rayu cikin al'umma, don kada su jawo wannan bala'in da musiba. Yau sai muka ce ba ma son wannan hukunci na Allah, a ƙyale mazinata, wai har ma a doka, wai idan mutum ya je ya zina da mace, in dai da yardarta ne, ba laifi ba ne ba a ƙasar nan fa ku sani. Inda zai zama laifi sai in bata yarda ba. To ya za a zauna lafiya? Sai sanya ga munan zaune, ciwuka sun yi yawa, ba magani asibiti, a yau yajin aiki, gobe ana aiki, ga ruwan sama nan sai lokacin da Allah ya ga dama ya yi mana shi, ba dan dabbobi ba da ciyawu da ba ruwan sama ba, inda mu ne. Ga shugabanni na azzalimai kala-kala, kowa zo ya zalunci su shekara 4 ya tafi, wani kuma ya zo ya dora daga inda ya tsaya. Har yau adalci ya kasa samuwa a ƙasar nan. Duk wannan yana daga cikin bala'in da zina suke kawo. Allah ya tsare mu. To bayan nan sai Allah ya ce mai ga wani bala'in nan na zina. Allah ya ce mai azzani.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
Azzani la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minina. Ubangiji ta'ala ya ce azzani la yankihu illa zaniya, mazinaci namiji la yankihu illa zaniyatan, Baya auren wata mace sai macen da ta kasance ita ma mazinaciya ce, aw mushrikatan ko kuma mushrika. Anan malamai sun yi ma yankihu fassara guda biyu. Fassara ta farko suka ce abin da ke yankihu a nan shine ai la ya da'u, mazinaci bai yin zina da wata mace sai wadda ta kasance ita ma mazinaciya ce. Ko ba haka ba? Tunda ita zinan nan ba a yanta mutum ɗaya, kenan duk wanda ya zina namiji da waye da waye da mazinaciya yayi, ko kuma ma mushrika. Shi ne suka ce mushrika kuma ita ce wadda ta ma halatta zinai, ita aurinta ma halal ne. To wannan ce fassara ta farko. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, yankihu ayyata zawwaji ake nufi, aure ake nufi. Duk wanda yake zina to matar shi ta gida ma mazinaciya ce ko mushrika. Bai yiwuwa ka fita waje ka yi zina da matar wani ko da diyar wani, kai kuma Allah ya ƙyale ka haka nan, sai an jarabce kai ma a cikin gidanka. Haka waɗansu malamai suka ce. To amma yanzu akwai mutanen da sun ƙware a zina. Wani shi zinan shi ma da mata aure yake, yana da kuɗi, yana da manyan gidaje, yana da yara wanda za su dinga farauto mashi matan aure, ko da yardarsu ko ta hanyar sihiri ko ta hanyar tsafi. Ana kai mai guest house ɗin shi ko wurin da ya tanada yana fasikanci da su, saboda bokan shi ya ce mai in yana haka zai ci gaba da mulkinsa, in yana haka dukiya za ta ci gaba da shigowa, kasuwancinsa ba zai kare ba, harkarsa ba za ta tsaya ba. To shi kuma sai ya dora akan haka. To kaga yana ce yana zina da waɗansu, to nan ma bai sani matar shi ita ma tana fita tana yi, ko kuma mushrika ce. Allah ya sauke. Wazaniyatu, haka ita ma mazinaciya mace, la yankihuha illa zanin aw mushrik, ba mai aurenta sai wanda ya kasance mazinaci ne ko mushriki. Ko kuma mazinaciya mace mai yin zina ba za ta zina da kowa ba sai mutumin da yake mazinaci ko mushriki. Wa hurrima zalika alal mu'minina, Allah kau ya haramta hakan akan masu imani, ya haramta zina ko ya haramta auren mazinaciya. Shi ya sanya waɗansu malamai suka ce auren mazinaciya haramun ne. Mace ce karuwa ce, kowa ya santa, ta kama ɗaki ta bar gidansu, tana fasikanci ana biyan ta kuɗi. To sai shari'a ta zo mata za ta yi aure, to haramun ne ka aure ta har sai ta tuba, ta daina, ta yi istibra'i sannan a ɗaura auren. Amma tana cikin wannan kawai a ce a ɗaura aure, wannan auren haramun ne kamar yadda waɗansu malamai suka faɗa, saboda Ubangiji ta'ala ce wa hurrima zalika alal mu'minina. Allah ya kare mu daga wannan musiba ta zina. To kun ga yanzu akwai mutanen da sun halatta zina ɗin nan. Dama manzon Allah ya faɗa a hadisi, ya ce duniya ba za ta tashi ba har sai wani zamani ya zo wanda mutane za su halatta zina, su halatta kayan kiɗi, su halatta alhariri. Zamanin ya zo. Yanzu yan shi'a a wurinsu auren mutu'a halal ne, ja'izi ne. Akwai auren da suke ce manikahul mutu'a, auren mutu'a, wannan baya da wani bambanci da zina, amma kuma halal ne, suna nan kuma sun dukufa suna yin shi da gaske. Kaga dai yaduwar zina ne. Shi sun ya zina ta yawa cikin wannan al'umma, shi sun ya waɗannan musibu da bala'o'i da muke gani suke faruwa a cikin mu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi haddi na biyu, shine haddin ƙazafi, wanda shi ma shari'a ta zo da shi ne don a zauna lafiya tsakanin al'umma, kada a dinga samun tashi-tashin hankula da fadace-fadace da gaba da kiyayya. Ana son a zauna lafiya a tsakanin al'umma, sai aka zo da wannan haddi na ƙazafi. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi a kansa, kuma idan Allah ya kai mu gobe din insha Allah ta'ala za mu fara ƙarfe 5 daidai in Allah so ya yarda. Muka samu awa ɗaya zuwa ƙarfe 6 sai mu tsaya. Abinda muka karanta ne daidai Allah shi ba mu lade, kurakuran da muke kuma Allah shi mana afuwa, shafe mana baki da. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da aure sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kuɗubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Tumblr, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة.